Wato su mata ina ƙara jan hankalinsu su yi haƙuri da mazajensu, su yi haƙuri da mazajensu, musamman abin da ya shafi mas'ala ta tarbiyyar 'ya'ya. Riƙon ɗa sai uwar shi. Wallahi iyayenmu mata, ku ji tsoron Allah. Ko rasuwa kika yi, yakki uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwarki uwa ɗaya uba ɗaya, ba za ta riƙe 'ya'yanki yadda za ta riƙe 'ya'yanta ba. To iya haƙuri ke ma ki riƙe 'ya'yanki, domin ke Allah zai tambaya tarbiyyar su ranar tashi alƙiyama, ba yake ba ko ƙanwarki. A cikin wannan kuma ina ƙara jan hankalin iyayenmu mata, duk wacce Allah ya rufa wa asiri tana sana'a ko aiki, tana da halin da za ta taimaki mijinta, to ta taimaka mishi. Ga wa'azzuka nan iri daban-daban da Allah ya bayyana wa mata. Akwai mutanen da ake ganin in da za su yi aure duk duniya sai ta ji. To yanzu da sun samu mazajen kar ma su kubuce. Yanzu akwai wani aure da ake ce ma wai auren falo.
Shi ya yake?
Shi auren falo yanda yake, daga zuwa nema ya a ce to an yanka sadaki kaza da shi ne, in suka ce akwai, a ce to za mu ɗaura aure yanzu, in yaso sai a sa ranar tarewa. To shi ne ake kira auren falo.
Dan na ji kaga jiya an yi wani aure wanda ya ba mutane mamaki. Duk damar da ake magana
Ta duniya an same ta, amma saboda kada wannan ya kubuce.
Eh, ba wanda ya sani.
Babu wanda ya sani ai. Ai ba duk abin da zai je ya dawo yanzu dai an daura.
Haka na ji wata na cewa ita ma in ta samu miji, ita ma haka nan za ta shige cikin.
To wannan ya danganta daga gare ta. Yawa, amma ku da kuke gidan mazajen ku, ku ƙara haƙuri da su. Kuna kallon yadda ake auren sirri yanzu. To ke ma rufawa kanki asiri, ki sirranta mijinki, ke ma sai Allah ya sirranta ki.
Alhamdulillah, alhamdulillah.